D'export Niger-Bénin.
Bututun fitar da man fetur na Nijar zuwa Benin na farawa ne daga tashar farko ta Kulele a yankin Agadem, ya kuma ƙare a tashar gaɓar ruwa ta Seme a cikin da'irar Uweme da ke ƙasar Benin. Tsawonsa ya kai kilomita 960, wanda kilomita 275 duk a cikin yankin jamhuriyar Nijar ne, sai kuma kilomita 675 a cikin Benin. Tare da tashoshin famfo guda tara da suka hada da shidda a cikin jamhuriyar Nijar, uku a cikin jamhuriyar Benin da kuma ɗakunan bawul 59. Za a gina bututun ƙarƙashin ruwa guda biyu da na'ura mai nauyin ton 160,000 guda ɗaya. WAPCO za ta gina tasoshin samar da wutar lantarki masu aiki da hasken rana don samar da makamashi. Za a aiwatar da shirin adana injinan diesel mai amfani da hasken rana a tsakanin tashoshi bakwai na tsaka-tsaki. Za a gina dijital na bututun fitar da man Nijar zuwa Benin da nufin isar da aikin ta hanyar tsarin zamani da zai ƙunshi kafa tushe mai ƙarfi don gudanar da ingantaccen amfani da tsarin yayin lokacin aikin. Sai kuma batun inda aka kwana a ci gaba da aikin. Jimillar ci gaban aikin shine kashi 55.51 cikin ɗari. An gudanar da jigilar bututun da ke bakin teku har kilomita 547 daga ƙasar Sin, ciki har da kilomita 731 da aka karɓa a wuraren ajiyar kayayyaki a jamhuriyar Nijar da kuma kilomita 389 da aka karɓa a wuraren ajiyar kayayyaki a Benin. Bangaren jamhuriyar Nijar yana da kilomita 551 wanda za a yi ma walda sude. Sai kuma kilomita 387 na kariya daga lalatawa da kuma shimfiɗa bututu mai tsawon kilomita 307. Yankin Benin yana da kilomita 220 na walda, kilomita 67 na kariya daga lalatawa da kuma shimfiɗa bututu kilomita 23. Wato jimillar kilomita 760 wanda za a yi ma walda, kilomita 454 na kariya daga lalatawa da kuma shimfiɗa bututun kilomita 330 a kan dukkanin tsawon hanyar. Koguna biyar ne bututun za ya ratsawa, wato kogin Neja, Yewa, Javi de Dome, Okpara da kuma tafkin Nakuwe. Tuni dai aka kammala aikin haƙar kwatance a matakin kogin Neja da kogin Javi de Dome. An riga an samu bututun da ake buƙata na ƙarƙashin teku don tashar ruwar. An kammala gina gadar jirgin ruwa na gudanar da aikin. An kammala tsarin farawa a kan lokaci kuma an riga an fara jigilar wasu kayayyakin. Za a gudanar da ginin harsashin ginin a cikin teku a ƙarshen watan Oktoba. An sanya babban jirgin ruwan gini a ƙarshen watan Satumba. A tsakiyar watan Oktoba za a fara shimfiɗa bututun ƙarƙashin ruwa. Za a kammala girka dukkanin bututun ƙarƙashin ruwa nan da ƙarshen shekara.
Tous les pipelines sous-marins devraient être posés d'ici la fin de l'année.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar da ta Benin sun ba da kulawa ta musamman kan aikin samar da tsaro. Sojin dindindin 764 ne gwamnatin jamhuriyar Nijar ta girke a wurare daban-daban domin su sa ido kan aikin. Ana tabbatar da rakiyar ma'aikatan cikin gida su 1000 da ma'aikatan ƙasashen waje 400 da aka rarraba a sansanoni 14. An samar da dandalin ɗaukar ma'aikata ta hanyar yanar gizo don aikin fitar da mai ta hanyar bututun Nijar Benin. Ma'aikatar WAPCO ta haɓaka bunƙasar da ayyukan cikin gida da ƙarfi kuma tana kiyaye kyakkyawar haɗin gwiwa tare da yawa daga cikin kamfanoni na gida. An ɗauki ma'aikata 183 sannan sun rattaba hannu kan kwangilar da kamfanoni 241 na nan gida Nijar. WAPCO ta kuma ƙaddamar da wani shiri da ake kira Cultiver les Talents da nufin horar da sana'o'i don kyautata rayuwar mazauna yankin domin faɗaɗa ayyukan yi ga matasan yankin. An gudanar da horon yaƙi da fasa ƙwabri da aikin tono a Doso a cikin watan Yulin shekara ta 2022 tare da halartar ɗalibai 110. Horon da za a bayarwa a cikin jihar Zinder yana shirin gudana shi ma. Za a ci gaba da ba da horon a cikin jihohin Tawa da Maraɗi kuma zai shafi dukkanin al'ummomin da ke makwabtaka da su.
A ranar 3 ga watan Yuni shekara ta 2022 an samu nasarar gudanar da bikin bayar da tallafin karatu na farko a Jami'ar Abdou Moumouni Dioffo ta birnin Yamai. Kowane daga cikin waɗanda suka yi nasara su 45 ya samu tallafin karatu daga WAPCO har na sefa jikka 210.
210 000 francs CFA.